Yana yi
Can ai da kaɗan kaɗan.
To a gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب الوصاة بطلبة العلم. Jiya aka ta tambayoyi ana ta ashe duk cikin Buhari harfo kalmomin da suke zuwa a cikin Larabci mun bayyana su ai wuce har lau harfin tina'in limtina'in harfi wujudin kaza. To ya kuma ya shige muku duhu? Ya ya shige duhu? Wala qad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih. Ji an fada eh laula harfun tina'in li wujudin, alaysa kadhalik? Laula zaidun indaka zurtuk, laula fulanun jambak la jalastu ma'ak. Wai me kenan da Hausa? Eh, zam an zaura? Ai ziyarar shine harfin tina'in li wujudi, alaysa kazalik? Magana ta kare kenan ku. Balle ma ai an bayyana duk waɗanda ke da hannu a cikin wannan abubuwa duk sai da suka wanke Annabi Yusuf. Shi yasa magana ta kare. Ma a ce maka wani kaza kaza mata ka zo Yusuf a arid an hadha. Yusuf manta da wannan magana, ke ki nemi gafarar zunubinki. A'a, to ka gani ko. قال حدثنا محمد بن الحارث بن راشد المصري قال حدثنا الحكم بن عبد عن أبي هارون العبدي عن أبي سعيد الخدري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: سيأتيكم أقوام يطلبون العلم، فإذا رأيتموهم فقولوا لهم مرحبا مرحبا بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم واقنوهم. قلت للحكم: ما أقنوهم؟ قال: علموهم. أي منكرا تونكو. قال حدثنا عبد الله بن عامر بن زرارة قال حدثنا المعلى ابن هلال عن إسماعيل قال: دخلنا على الحسن نعوده حتى ملأنا البيت. Mun shiga wajen Hassan muna ziyara muka cika gida. Faqabada rijlaihi, sai kama ya janye kafafuwansa guda biyu da ya mike su, sai saboda yana cikin ladabin mutane suka zo. Imam Abu Hanifa yana zaune, sai wani ya shigo da sifa ta kamala, sai Imam Abu Hanifa yana da kafarsa da me shi zai magana, sai magana na wuta ya ce idan falya mudda Abu Hanifa ta rijlai, sai ya miƙe kafarsa. Idan falya mudda Abu Hanifa ta rijlahu, ma'ana wannan bai cancanci a naɗe masa kafa ba, tunda an gan shi da sifa ta kamala da zai magana sai magana ta wuta, to sai na da kafarsa. ثم قال: دخلنا على أبي هريرة نعوده حتى ملانا البيت فقبض رجليه. Yace mun shiga ma Abu Huraira shi ma ga abin da yi. Thumma qala: دخلنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى ملأنا البيت وهو ملتجئ لجنبه، فلما رآنا قبض رجليه. Suka ce manzo shi kuma ya ce mun shiga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu gaishe shi mu ziyara, yana kwance mai kafarsa, da ya ga mu sai ya nade kafafunsa guda biyu masu albarka. Thumma qala, sa'an nan sai ya ce: innahu sayatikum aqwamun min ba'di yatlubuna al-ilma farahibu bihim wa hayyuhum wa allimuhum.
Ku yi lale maraba da su, ku gaishe su, sa'annan ku ilmantar da su. Qala fa adrakna wallahi aqwaman, sai muka riski mutane, ma rahabu bina wala hayyuna wala allamuna, basu yi lale maraba da mu ba, basu gaishe mu ba, basu ilmantar da mu ba, illa ba da an kunna nazhabu ilaihim fayajfuna, muka je sai su yi mana jafa'i. Wa in kana hadha alhadith mawdu'un, sanadu hadha alhadith mawdu'. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا عمرو بن محمد الأنقذي قال أنبأنا سفيان عن أبي هارون العبدي قال كنا إذا أتينا أبا سعيد الخدري، shi muka kasance in muka zo wajen Abu Sa'id al-Khudri, qala marhaban bi wasiyati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yace lalai maraba da waɗanda manzon Allah ya wasiya a kula da su. Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lana, yace tabbas manzon Allah ya faɗa mana, yace innan nasa lakum taba'un, mutane bi ko za su yi koyi da ku, ku suke bi, kuna gaba da su. Wa innahum sayatunakum min aqtar al-ardi yatafaqahuna fi ad-din, mutane za su zo daga duniya baki ɗaya, za su zo suna neman ilimin addini. Fa idza ja'ukum fastawsu bihim khaira. Hadha hadithun da'if. Babu al-intifa'u bil ilmi wal amal bihi, babin da yazo na ayi amfani da ilimi a kuma yi aiki da shi. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن ابن عجلان عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة قال كان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم، يا kasance cikin addu'o'in addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yi sai ce Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u, ya Allah madaukin sarki ina neman tsari daga gare ka daga ilimin da ba shi da amfani. Wa min du'a'in la yusma'u, Allah ina neman tsari daga gare ka daga addu'an da ba a karba. Wa min qalbin la yakhsha'u, ina neman tsari daga gare ka ya Allah ka kiyaye daga zuciyar da baya jin tsoron Allah. Wa min nafsin la tashba'u, wa min nafsin la tashba'u, ina neman tsari daga gare ka daga zuciyar da ba ta koshi, ba ta wadatuwa, ba za ta taba wadatuwa ba. La tashba'u, in neman alkhairi ne, neman ilimi ne, neman aikin alkhairi ne, wannan yabo ake. Amma a wajen neman duniya ba ta gamsuwa, ba za ta wadatu ba, ba za ta. To shine halin da ake ciki kenan yanzu, nafsin la tashba. Duk abin da mutum ya nema, yana neman mulki ya samu, kuma yace mulki yake nema, yana neman kuɗi ya samu, inda zai ajiye kuɗin shi da jikokin shi da tabakun ne, amma har yanzu cikin talauci yake yana nema. Na wana nafsin la tashba'u kenan. Da mutum zuciyarsa ta kamu, ta samu virus kenan, virus ta kamu da mai kenan matsala, ta kamu da matsala, ba zai taba wadatuwa ba. To manzo Allah yana neman tsari da irin wannan zuciya. Al-intifa bil ilmi, mahallu shahid wadih. Aina mahallu shahid? Babu al-intifa bil ilmi wal amal bihi. Ilmin la yanfa. Qala hadathana Abu Bakr ibn Abi Shayba قال حدثنا عبد الله بن نمير عن موسى بن عبيدة عن محمد بن ثابت عن أبي هريرة قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اللهم انفعني بما علمتني، الله كأنفانا الدنيا أبندك سندني، وعلمني ما ينفعني، الله كسندني أبند زي من أنفاني، وزدني علما، الله كقارا من علمي، والحمد لله على كل حال. قالوا هذا صحيح إلى قوله وزدني علما. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يونس ابن محمد وسريج ابن النعمان قال حدثنا فليح بن سليمان عن عبد الله بن عبد الرحمن بن معمر أبي طوالة عن أبي سعيد بن يسار عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي من تعلم علما، دون يكوي علمي مما يبتغى به وجه الله، وجه الله، duk ilimin da ake yi don Allah, don a nemi yardan Allah, don a nemi lahira, la ya ta'allamuhu illa li yusiba bihi aradan min ad-dunya.
Kai da kaje ka koyi wannan ilimin sai ka koya dan ka samu duniya. Lam yajid harfal jannati yawm al-qiyama, yani rihaha, wai mai shi ba zai ji kanshin aljanna ba ma a ranar tashin alkiyama. In aka ce ba zai ji kanshin aljanna ba, ya fi kai matuka da ajiza a ce ba zai shiga aljanna ba, don kanshin abu ana jiyo shi tun daga nesa. Falamma fasalat al-iru qala inni la ajidu riha Yusuf laula an tufanniduni. Ba haka ba ne ba, suna cikin jama'a, ana cikin gari, ana cikin menene, ko kanshin Annabi Yusuf ya zo ba zai ji ba. Ga mai toya waina, ga mai gasa nama, ga mai gasa kaza, ga mai kaza, ma'ana abubuwan suna nan da yawa, ba za a iya rarrabewa ba. Da aka fita wajen gari wannan ba jin ba komai, ba hayaki, ba mai tuya waina, ba mai gasa menene, ba mai gasa burodi, sai ne sai wannan iska ta taho da wannan. Yace inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidu. Qala Abul Hasan anba'ana Abu Hatim قال حدثنا سعيد بن منصور قال حدثنا فليح بن سليمان فذكر نحوه. Ma'ana duk in za a nemi ilimi shi a nema saboda Allah. An fahimta? قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا حماد بن عبد الرحمن قال حدثنا أبو كريب الأزدي عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man talaba al-ilma, duk wanda ya nemi ilimi, li yumariya bihi as-sufaha, don yayi jayayya da jahilai, aw li yubahiya bihi al-ulama, ko don yi alfahari da malamai, ai wani yafi, ai nafi kowa sani, ai malamin mu yafi kowa sani, mubahati kenan. Aw li yasrifa wujuhan nasi ilayhi, ko don ya ɗauki hankalin mutane a ce ai yafi kowa ilimi, yafi kowa iya bayan, fa huwa fin nar, a'adana Allah minan nar wa min ahliha. Eh, wannan ba daɗi ya yi haka da dalilansa kenan, saboda kowa zai shiga, kowa na iya shiga cikin wannan, sai wanda Allah ya kare ya inganta masa niyyarsa. Fa huwa fin nar, abin da aka fada kenan ko ma mana fa huwa fin nar, mana ya cancanci shiga wuta, amma in Allah ya ga dama zai iya gafarta masa saboda wa'ansu abubuwan kuma. Alaysa kadhalik? Eh. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا ابن ابي مريم قال انبأنا يحيى بن ايوب عن ابن جريج عن ابي الزبير عن جابر بن عبد الله ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تعلموا العلم، kada ku koyi ilimi, kada ku nemi ilimi, litubahu bihi ulama, don ku je kuna alfahari, wannan shi malamin mu yafi malamin wane, yafi kowa wane, yafi kowa, mubahati kenan, alfahari kenan. Wala litumaru bihi sufaha, kada ku nemi ilimi don ku yi jayayya da jahilai wawaye. Wala takhayyaru bihi almajalis, kada ku nemi ilimi don ku zamo majalisan ku yafi kowa, ai majalisin su yafi kowa ɗalibai, ai yafi kowa almajirai, ai yafi kowa kaza, ai yafi kowa kaza. Faman fa'ala zalika, faman fa'ala zalika, duk wanda ya aikata haka, fannaru annaru. Ma mana fannaru annar? Eh, wuta ce makomarsa. Ya cancanci Allah ya saka shi wuta, amma ba lallai ba ne Allah ya saka shi wuta ba. In Allah ga dama zai gafarta masa saboda wani abu daban da yayi, ko saboda ganin daman Allah madaukakin sarki. Saboda akwai bambanci tsakanin alkawari da narko. An fahimta? Wa inni wa in aw'adtuhu aw wa'adtuhu la mukhlifu i'adi wa munjizu maw'idi. In Allah ya ce ka cancanci shiga aljanna, Allah ba zai taba saka ka wuta ba. Amma Allah ya ce wani ya cancanci wuta, in ya ga dama shi saka shi aljanna, sai a ce ya saba alkawari. Me kenan yayi? Karamci ke, karamci ke ko. قال حدثنا محمد بن الصباح قال أنبانا الوليد بن مسلم عن يحيى بن عبد الرحمن الكندي عن عبيد الله بن أبي بردة عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن أناسا من أمتي سيتفقهون في الدين.
Yace waɗansu mutane cikin al'ummata za su yi ta koyon neman ilimin addini, wa yaqra'una alqur'ana, suna karanta alqur'ani, wa yaquluna, suna fada cewa na'atil umara'a fa nusibu min dunyahum wa na'taziluhum bidinina. Yace ai mu shiga, ai za mu ya shiga, ai ba komai, za mu samu duniyar su, za su ba mu kuɗi, za su ba mu makami, za su ba mu, amma ba za mu bar su taba addinin mu ba. La yakunu zalika, manzo Allah ce haka ba zai taba kasancewa ba. Ka je ka samu duniyarsa, addinin ka bai tabu ba. Manzo Allah ce haka ba zai taba kasancewa ba. Sai manzo Allah ya kawo bayani cikin magana, ya ce kama la yujtana min al-qatad illa ash-shawk. Yace la yujtana min al-qatad illa ash-shawk. Wannan karin magana ce a wajen Larabawa. Gashi hadisin ko da yake da'ifi ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ma mana la yujtana min al-qatad illa ash-shawka? Al-qatad wata bishiya ce mai kayoyi, kaya. In ka je ka manne da ita ko ka hau kanta, me zaka samu? Suka, kaya zaka samu. La yujtana min al-qatad illa ash-shawk. Kadhalika la yujtana min qurbihim illa al-khataya. Illa qala Muhammad ibn Sabbah ka'annahu yani al-khataya. Ko wannan hadisi sanadin shi da'ifi ne, amma yana da khatari. Ma'anarsa ai ma'ana duk sa'an da ka girmama ilimi ka kama kanka, duk inda kake Allah zai kama ka arziki. Amma duk sa'an da ka ɗauki ilimi da yake da daraja, malamai suka ce babu wanda ya fi kowa hasara kamar wanda duniya ana samunta da komai, da jahilci da barna da komai, sai kai ka ɗauki abin da ya komai daraja ka je ka nemi duniya, aka ce kai ka fi kowa hasara, baka ci riba ba ke. An fahimta? قال حدثنا علي بن محمد. Ma'ana cewa ai a shiga ko a yi, ma'ana in dai an shiga to addini ba zai tsira lafiya ba, ko addini zai tabu, ko lalle ne addini zai fito lafiya. قال حدثنا علي بن محمد ومحمد بن إسماعيل قال حدثنا عبد الرحمن ابن محمد المحاربي قال حدثنا عمار بن سيف عن أبي معاذ البصري وحول السند. قال وحدثنا علي بن محمد قال حدثنا إسحاق بن منصور عن عمار بن سيف عن أبي معاذ عن أبي سيرين عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ta'awwazu min jubbil huzni, ku nemi tsari da inda abin da ake cewa jubbul huzni. Qalu ya rasulullahi wa ma jubbul huzni? Yau ce ya manzo Allah, menene jubbul huzni? Qala wadin fi jahannama, wani kwari ne, wani wuri ne a cikin wutan jahannama. Ta'awwazu minhu jahannama, ay tata'awwazu minhu jahannama, jahannama kanta na neman tsari da wannan wajen. Kulla yawmin 400 marra, kullun su 400 jahannama ke neman tsari daga wannan wajen. Qalu ya rasulullah wa man yadkhuluhu? In ya zama jahannama kullun tana neman tsari da wannan lungu, wannan loko, wannan kware, wannan rami so 400, to waye zai shiga cikin wannan wutar? Qala uidda lil qurra'il mura'i, an tanaji wannan wajen ne saboda masu makaranta saboda riya, masu karanta alkur'ani saboda riya, bi a'malihim, da ayyukansu. Wa inna min abghadil qurra'i ila Allah, ya ce yana cikin waɗanda suka fi kowa shiga cikin fushin Allah, allazina yazuruna al-umara. Qala al-muharibi al-jawara, az-zalimai ko. Qala Abu al-Hasan حدثنا حازم بن يحيى قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن نمير قال حدثنا ابن نمير عن معاوية النصري وكان ثقة، ثم ذكر الحديث نحوه بإسناده. قال حدثنا إبراهيم بن نصر قال حدثنا أبو غسان مالك بن إسماعيل قال حدثنا عمار بن سيف عن أبي معاذ قال قال مالك بن إسماعيل قال عمار لا أدري محمد أو أنس ابن سيرين. وأن نمو كرنتا سند ضعيف. قال حدثنا علي بن محمد والحسين بن عبد الرحمن قال حدثنا عبد الله بن نمير عن معاوية النصري عن نهشل عن الضحاك عن الأسود بن يزيد عن عبد الله بن مسعود قال Yace Abdullah da Mas'ud ya ce law anna ahlal ilmi sanu ilma, da malamai sun kiyaye darajar ilimi, wa wada'uhu inda ahlihi, suka saka ilimi inda ya dace, lasadu bihi ahla zamanihim, da sun yi mutanen zamanin su jagoranci, shugabanci, da komai su za a dora. Walakinnahum bazaluhu li ahli dunya liyanalu bihi min dunyahu, amma sun je sun zubar da ilimi sun kai wajen ahlin duniya masu mulki saboda su samu duniyarsu. Fahanu alaihi, sai suka zama kaskantattu wajen masu mulki din. Sami'tu nabiyyakum yaqulu, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa man ja'ala al-humuma hamman wahidan, duk wanda ya saka damuwa da bacin rai a hanya abu ɗaya ne, hammu akhiratihi, damuwa da lahirarsa, kafahu Allah hammad dunya, hammad dunya. Duk wanda yake rayuwarsa duka yaushe za a mutu, ya za a cikin kabari, ya zance sirati, ya zance karɓan littafi, ya ma'auni, ya za a yi, da'iman lahira ke damun shi. Yace Allah zai isan maka rayuwarka ta duniya, ba sai ya sa ka sha wahala ba. Wa man tasha'abat bihi al-humum fi ahwal ad-dunya, wanda ya tarwatsar da hankalinsu, hankalin shi da cikin wannan, yana son a yi wannan da shi, da shi za a yi wannan, zai shiga da wannan, sai an kira shi nan, ma'ana ya tarwatsa hankalin shi, ya rarraba hankalinsa baki ɗaya. Lam yubalillahu min ayi awdiyatiha halaka, Allah ba zai damu ba wani kwari, wani ina zai je ya halaka a cikin rayuwar duniyar ma, Allah ba ruwan shi da wannan. Yaqul da'ifun illa al-marfu, shine man ja'ala al-humuma hamman wahidan, ma'ana ya zamana ba abin da ya dame ka sai me Allah ke so kai, saboda Allah ya halice ka ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Cikin bayan Allah salaf wani je yana kuka, yana mata na huɗu, ƴaƴa na tara, tun yanzu wannan rayuwa ya za a yi? Sai ce duba ƴaƴanka guda tara ɗin nan wanda arzikin shi ba hannun Allah yake ba, kawo shi zan riƙa maka shi. Ai mata dai ba zai ce ka kawo min in riƙa su ba ko ƴaƴanka tara ɗin nan ka duba wanda arzikin shi ba hannun Allah yake ba, ka kawo gidana zan duba maka shi, zan taimaka maka riƙa maka shi. An fahimci wannan magana? Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa Allah rizqu. Allah kafin ya halicce ka sai da ya halicci maka abin da kake buƙata. Abin da kake buƙata ɗin nan ya riga ka zuwa duniya, ya fi ka yawa kuma ya fi ka tsawon rai. To me yake rikita ma lissafi?
Allah waɗansu ne suka kawo corona.
Eh, Allah madaukakin sarki ya halicce ka, ya halicce ka akwai ata'ur rububiyya, akwai ata'ur uluhiyya. Ata'ur uluhiyya shine lahira Allah madaukakin sarki sai musulmai kadai. Amma ata'ur rububiyya, ina ma'ana ata'ur rububiyya? Allah ya halicce ka zaka rayu shekara 100, ya halicci kafiri zai rayu shekara 100. Da yana kafirci sai ake bashi abinci mutu shekara 60 ko shekara 50. Wannan ata'ur rububiyya kenan. Rububiyya shine rayuwa a tarbiya mutane su rayu. Rayuwa ba za ta tafi ba sai da me?
Abinci.
Sai da iska da ruwa da abinci. Abinci kace sai da abinci daidai ne, amma shi ma abinci da kake buƙata din muhimmancin shi ya sha bamban. Abinda dan adam yafi buƙata shine ne iska, ruwa, iska, ruwa. Zaka zauna tun safe har da yamma baka sha ruwa ba, sai an kira sallah ka ɗauki ruwa ka sha. Iska kuma fa, eh, abinci, ruwa, iska. Wanda ya fi ƙarancin muhimmanci shine abinci. Mutum zai iya zama kwana 40 baya cin abinci yana shan ruwa kuma ya rayu. Mun ga wanda suka yi. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani daga Suriya yana da ciwo a kafarsa, an yi magani har an gaji, sai guje Maka ya zauna kwana 40 baya cin komai sai ruwan Zamzam kuma ya samu lafiya. Aka tabbatar da dan adam zai rayu kwana 40 baya cin abinci saboda yana da reserve a jikin shi, yana shan ruwa zai iya rayuwa. To ruwa mutum zai iya kwana 40 bai sha ruwa ba? Ba zai yiwu ba.
Sa'an nan kuma iska kuma fa, ruwa za ka iya wuni baka sha ruwa ba, tun da sahur ka sha ruwa sai an yi kiran magaruba awa 12. To shi yasa Allah madaukakin sarki wayannan abubuwa guda uku sai ya rabawa bayansa dangane da muhimmancinsu. Za ka yi wadatuwa da abinci kwana 40, shi yasa Allah ya mallaka wa 'yan kasuwa abinci. Su gama su yi mitin, su yi tsada, su kara kuɗin, su rage kuɗin, za su gama kana nan, ana nan kowa bai mutu ba. Ku zo su yi da tsadar da rayuwa, mutane za su rayu. Ba haka ba ne ba? Sa'annan sai sauran ruwa, shi ma yana da ƙarancin muhimmanci sama da iska. Sai Allah ya mallaka ma wa'ansu a ciki, wa'ansu wannan zai sa cikin firiji ya sha ruwan biyu wata, ya sha mai sanyi, wannan ya sha na kwata, wannan ya sha na abin nan kullum ya ta zazzaɓi. Ba haka ba ne ba? Amma dai zai sha. To iska ko fa da yake ba mahalukin da zai wadatu ga barin iska sakan ɗaya, Allah shi yarke iskar, shi zai tace, shi zai raba. Da mai mulki, da talaka, da wane ne, da dan kauye, da dan birni, lokaci ɗaya kuwa ke shekai iska kuma Allah ya tace. Da a kyauta, da a ce iska da muke shaka sai an kai Port Harcourt ko sai an kai Kaduna refinery, sai an kai a tace, kafin a tace a kawo. Da a ce Allah mallaka ma 'yan kasuwa kwanan singa, kasuwar da nan, kasuwar 'yan gaba, da a ce Allah mallaka musu iska, kafin su gama tattaunawa a rage kuɗi ko a kara, kowa ya mutu. Ta haka Allah saboda dangane da buƙatar ɗan adam a cikin iska da ruwa da abinci. To sa'an nan abinci ɗin, duk abin da kake buƙata ka cika rayu, Allah ya halicce shi kafin kai ka zo. Iya rayuwa tun da Allah ya halicci ɗan adam yake shan ruwa, ruwan da ke wajen Allah ragu ya kare ne ko ya ragu? Yana nan yadda yake. Abinci kuma duk wanda ya tashi ya tarar da ana cin abinci garin su. Da kai aka yi shawara aka ce wannan shinkafa ce, wannan tuwo ne? Da kai aka tattauna aka ce wannan kuka za a kada a sha, wannan lalle za kuwa ba a sa menene? Ba su da kamanni da juna? Suna da kamanni da juna. Iya rayuwarka za ka zo ka ci shinkafa, ka ci tuwo, ka ci menene, ka ci gero da dawa, naman kaza, naman dabbobi, naman menene, har ka gama rayuwarka abinci na nan kaman ba a taba komai ba a ci. Ma'ana abin da kake buƙata ya riga ka zuwa, ya fi ka yawa, kuma ya fi ka tsawon rai. An taba cewa ka ce yau dai tuwo ya kare, an daina cin tuwo, shinkafa ta kare, an daina cin shinkafa, yau babu naman kaza a duniya, yau ba kaza kaza a duniya. Allah ya san Allah madaukin sarki ba zai taba ya halicci mutum miliyan 100 a Najeriya kuma ya ba Najeriya arzikin miliyan 100 ba ɗaya ba. Ba zai taba yiwa ba, sai dai ba su ninkin ba ninkin, sai dai ku in kun to shi kenan. Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda wa taj'aluna lahu andada dhalika sai ce me waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati qaddara fiha aqwataha. Duk sa'an da kana da mata huɗu, ƴaƴa tara, ka tabbatar da cewa da mata huɗu da ƴaƴa tara da kai da ka cika 10 ko 5 din, arzikin ku hannu wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha. Amma in kai barna wajen tasarrufi, Allah zai kawo arzikin sati ya saka hannunka kai da matarka da ƴaƴanka. In ka iya tafiyar da al'amari shi a cikin sati kuna cikin walwala da kwanciyar hankali. In ka barnata cikin kwana 3 za ku sha wahala na kwana 4 fa. Eh, al-iqtisadu nisful ma'isha. Al-iqtisadu iya tattali shine rabin rayuwa. Arzikin sati ɗaya Allah, arzikin wata ɗaya Allah ya kawo baka, sai ka iya tafiyar da shi da ƴaƴanka da iyalanka, sai ku wata ɗaya ba abin da ya muku zafi. Amma sai aka barnata shi cikin kwana 15, to za a sha wahala fa cikin kwana 15 kuma. An fahimta? Shi yasa Allah madaukakin sarki bai taba barin dan adam ba shi da abin da shi ne mana ata'ur rububiyya kenan. Allah ya nuna maka ya isa shine rabbul alamin, me renon talikai, shi ya halicce su, shi yake azurta su, shi yake ba su komai. Ya Allah madaukakin sarki yana nuna maka ya fi ƙarfin ya halicce ka, kana buƙatar abinci ki baka abinci.
Me zai da shi? Allah zai ci ne? Saboda wa Allah ya halice duk abin da gani a duniya ce Allah ya halice su ne saboda kai. Sa'annan kuma kai kuma Allah ce ya halice ka ne saboda shi. Ba daraja kenan ba. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Yace wastana'tuka li nafsi. To me zai sa ka zo kuma abin da yake yafi komai daraja ka je ka ce zaka je ka bayar? Kai hasara kenan, kai hasara kenan. Ka ji tsoron Allah ne, zaka ga yadda Allah zai tafo maka da al'amarin ka ko. Fa huwa hasan. Qala hadathana qala Abu al-Hasan hadathana Hazim ibn Yahya qala hadathana Abu Bakr ibn Abi Shayba wa Muhammad ibn Abdullah ibn Numair قال حدثنا ابن نمير عن معاوية النصري وكان ثقة، ثم ذكر الحديث نحوه بإسناده. قال حدثنا زيد بن أخزم وأبو بدر عباد بن الوليد قال حدثنا محمد بن عباد الهنائي قال حدثنا علي بن المبارك الهنائي عن أيوب السختياني عن خالد بن دريك عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من طلب العلم لغير الله أو أراد به غير الله فليتبوأ مقعده من النار. هذا حديث سنده ضعيف. قال حدثنا أحمد بن عاصم الباداني قال حدثنا بشير بن ميمون قال سمعت أشعث بن سوار عن ابن سيرين عن حذيفة قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا تعلموا العلم لتباهوا به العلماء. Kada ku nemi ilimi don ku je kuna alfahari tsakanin akan malamai. Aw litumaru bihi sufaha'a, kada ku koyi ilimi don ku yi jayayya da jahilai ko wawaye. Aw litasrifu wujuhan nasi ilaykum, ko don ku jawo hankalin mutane zuwa gare ku. Faman fa'ala dhalika fa huwa fi an-nar. Hadha hadithun hasan. قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال أنبأنا وهب بن إسماعيل الأسدي قال حدثنا عبد الله بن سعيد المقبري عن جده عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تعلم العلم ليباهي به العلماء ويجاري به السفهاء ويصرف به وجوه الناس إليه أدخله الله جهنم. هذا حديث حسن. An fahimta? Mana Allah madaukakin sarki ya kammala komai da komai, saura ni da kai da ke da ita. Ana karatu da safe, matan aure suke karatu, na shiga sai na ga malami suna karanta sira, sun zo wajen kissa na Khadija, suna fada lokacin da manzo Allah zai na zammiluni zammiluni kaza kaza kaza. Sai da suka kare nace wannan hadisin me yake nuna muku? Yana nuna muku ke mace in kin ga kin koma baya, ke ce kika mai da kanki baya, ba Allah ne mai da ke baya ba. Yanzu aka fara manzanci. Suka ce ai matar annabi ce a lokacin ba ai manzanci bai zo ba tukuna, sunan shi Muhammad ibn Abdullah. Yanzu ne aka je gharu Hira, mas'ala ta zo za ta rikita lissafi, da yake tana da hankali mace ce, ita ce ta ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na rubuta kalla wallahi la yukhzika Allah abada. Yace inda aka fara ilimi nan yanzu aka fara karatu, manzo Allah ya zo yana makarkata, yana zammiluni zammiluni, ya ga abin da bai taba gani ba, yana makarkata. Sai ce me ya faru? Yace na ga kaza, na ga kaza, na yi kaza, na yi kaza, ina tsoro, ina gudun kare zamo shedani ne. Kai tsaye ba shakka ba kokonto, da ce kalla ba haka ba ne, wallahi na rantse da Allah la yukhzika Allah abada. Wannan manzo Allah ya zai faɗi wannan magana. Amma na Khadija ce kalla, duk abin da kake jin matsoron ba haka ba ne, na rantse da Allah har abada Allah ba zai tabbata da kai ba. Me ce ce hujjanki akan haka? Wahayi ake miki? Nace mace ce yanzu ita ce take karantar da manzon Allah wannan abu. Da ke da ita duk ɗaya ma duk ɗaya kuke a wajen Allah.
Inna akramakum indallahi atqakum. Me da me ta kafa hujja? Yace saboda kana kaza, kana kaza, kana kaza. Ce waɗannan abubuwan da ta kafa hujja cewa duk mai yin su Allah ba zai wulakantar da shi ba, mijinki zai yi yanzu sai ki hana shi. Matan 'yan boko duk suna hana, suna raba su da 'yan uwansu, sai daga ita sai 'ya'yanta, sai Allah ya ƙyale ku, ku ta shan wahalar rayuwa, ki nemi yadda za ki ji daɗin rayuwa ki rasa. Amma in ka bi Allah madaukakin sarki, da ke da kowa duk ɗaya ne, kuma ɗaya kuke a wajen Allah madaukakin sarki. Sai ga Allah ya sa albarka a cikin rayuwarki. Sai akwai wata mata sunanta Atika bintu Zaid, wanta ko ɗan uwanta shakikinta shine ɗaya cikin al'asharatu mubashirin bil janna. Mijinta ne Abdullahi Muhammadu ibn Abi Bakr, dan sayyidina Abubakar ke aurenta, sai aka kashe shi. Shi Sayyidina Umar ya zo ya ce ai, shi Sayyidina Umar ana kashe shi tana fara takaba, sai ce ina da gona za baki. Sai da ta kaba, sai Sayyidina Umar ya zo ya yi hutuba zai aure ta. Da aka ce na Ali ga abin da ya faru, me kenan? Ya ce ai ba komai, gonan za ta mayar. Sai ta yi aure shi, ta aure shi menene? Shi sai na Umar ya aure ta, sunanta Atika, Atika binti Zaid. Sai na Umar ya aure ta, ita kuma mai son ibada ce, kowa ya santa tana da hankali da ladabi da adab. Ana ƙirga ta cikin matan Laraba da suka iya tsara waƙa. Da Muhammad bin Abubakar ya rasu, rafa wake-wake da ta yi masa, haka Sayyidina Umar, haka duk wani mijinta da ya rasu sai da ta yi mishi waƙa. To ana daura aure sai da Umar, sai da Sayyidina Umar. To ta san abin da Sayyidina Umar yake ba, Sayyidina Umar baya son matarsa ta fita. Kuma manzo Allah ce la tamna'u ima Allah masajid Allah. Sai ta shirya ta zo ce zan je masallaci. Ke kin san abin da raina baya so, me yasa kike yi haka? Yace wallahi ba zan daina neman izini ba. Mana in an isa hana da ke ko. Manzo Allah ce la tamna'u ima Allah masajid Allah. Sai ta zo ta kin san raina baya so, to kuma ta nemi izini, kuma manzo Allah ce kar a hana. Ya za a yi? Ki tafi, ki tafi. Ana nan sai kuma aka zo Sayyidina Umar aka kashe shi, samu shahada. Shi Zubair bin Awwam, hawari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo yana kutuba zai aure ta. Sai ta ce to zan kafa maka shari, na san kai kana da zafi, sharadi na ba za ka hana da fita ba, ba za ka yi kaza ba, ba za ka yi kaza ba, za ka yi kaza ba. Yace ya yarda, in ka gama kana son ta, kyakkyawa ce, tana da ilimi, tana da adab, tana da komai. Sai ce ya yarda, ya za ka yi? In aka gama masharaci sai yadda. Sai da aka ɗaura aure aka zo rayuwa ta ci gaba. Zan je masallaci, kin safa ba kin safa raina baya son haka, zan je masallaci. To ya ga ba yadda za a yi. Wata rana da ya ji ai kiran asuba, sai maza maza ya tsaya Saqifatu Bani Sa'ida a Madina, inda za ta zo ta wuce. Da ta zo wucewa sai ɗauki hannun shi buge ta haka, sai labi ya kama hanya ya tafiyarsa. Sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zamani ya canza yanzu. Don ta nuna ma Allah cewa masallacin da take zuwa don Allah take zuwa, daga nan sai ta juya ta koma gida. Ta ce yanzu ba masallacin unguwa ba, ba farfajiyar gida ba, sallah sai cikin kuryar ɗaki zan ta yi. Da ya dawo daga masallaci ce, ya yau ban ganki masallaci ba? Ta ce ai yanzu zamani ya canza, al'amura sun rikice, al'amura sun yi kaza kaza. Shi kenan Zubair bin Awwam kenan. Ana nan shi ba sai aka kashe shi. Ita ana ce da ita matar shuhada, duk wanda ya aure ta zai yi shahada. Bayan dan sayyidina Abubakar ya aure ta farko fa, daga baya Sayyidina Umar ya aure ta, daga baya Zubair bin Awwam ya aure ta, da ya shi ma ya samu shahada. Shi Sayyidina Ali ya je yana hutuba, sai ta ce kai ne kadai ka saura cikin bayan Allah na ƙwarai, manyan kaza manyan kaza, ina tausaya maka kar ka aure ni kai ma ka mutu, saboda duk wanda ya aure ni zai mutu.
Ma'ana dan Sayyidina Abubakar ya aure ta ya rasu, shi wa ya aure ta? Sayyidina Umar, shi kuma shi da Sayyidina Abubakar ya gani. Da ya rasu Zubair ibn al-Awwam, da ya rasu Sayyidina Ali ya zo yana nema, ta ce kai kadai ka saura cikin manyan da ake abin nan, shi yasa ina tausaya maka, duk wanda ya aure shi ya samu shahada sai ya mutu. To in kai ne aka faɗa maka ya zaka yi? Eh? Sai ka ce me? To ka kalli da take mace ce mai son ibada, mai bin Allah, mai ilimi, kaga darajar da Allah ya bata. Suwa ke aurenta? Wannan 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 wannan. Shi yasa in kika kin koma baya wallahi daga wajen ki ne, amma wajen Allah da ke da Nana wacce da kowa ɗaya kuke a wajen Allah. Allah ce inna akramakum indallahi atqakum. To shi ke aka ki karantar da ke addini yadda zaki samu ɗaukaka ke ma. Sai aka haɗa ki da al'adu da abubuwan gargajiya da abubuwa wanda suke ba su da alaka da addini, to abin da ya mai da ke baya kenan, ba wai kasancewankin mace ba. Babu man ila an ilimin fakatamahu. Babin da ya zo na wanda aka tambaye shi ilimi, yana da ilimin kuma sai ya ɓoye, yake faɗa. Da haka ya ce latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أسود بن عامر قال حدثنا عمارة ابن زاذان قال حدثنا علي بن الحكم قال حدثنا عطاء عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من رجل يحفظ علما فيكتمه, duk wanda ya san ilimi sai ya ɓoye shi, illa utiya bihi yawmal qiyamati muljaman bil jami minan nar, sai an jawo kawo shi ranar lahira a samun linzamin wuta. Qala Abul Hasani ay al-Qattan wa hadathana Abu Hatim qala hadathana Abu al-Walid qala hadathana Imaratu ibn Zazan fa zakara nahwa. Qala hadathana Abu Marwan al-Uthmani wa Muhammad ibn Uthman qala hadathana Ibrahim ibn Sa'd عن الزهري عن عبد الرحمن بن هرمز الأعرج أنه سمع أبا هريرة يقول والله لولا آيتان في كتاب الله تعالى ما حدث عنه, يعني عن النبي صلى الله عليه وسلم. Yace ba domin ayoyi guda biyu ba a cikin Alkur'ani ba da bai yi hadisi ba shay'an abada, laula qaulullahi innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitabi, zuwa ƙarshen ayoyi guda biyu. Wannan hadisi sahihi ne. Yace waɗannan ayoyin su ne suka hana ba zai ɓoye ba, in ba ka zai zo ranar lahira Allah ya kama shi sai ya faɗa. قال حدثنا الحسين بن أبي السري العسقلاني قال حدثنا خلف ابن تميم عن عبد الله بن السري عن محمد بن المنكدر عن جابر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي إذا لعن آخر هذه الأمة أولها, إن كرشن ونن الأمة سكا لأنشي فرقو kaga mutane yanzu suna la'antar sahabai. Faman katama hadithan faqad katama ma anzalallah, wanda duk ya ɓoye hadisi ya ɓoye abin da Allah ya saukar. Shi dai wannan hadisin da'ifi ne. قال حدثنا أحمد بن الأزهر قال حدثنا الهيثم ابن جميل قال حدثني عمرو بن سليم قال حدثنا يوسف ابن إبراهيم قال سمعت أنس بن مالك يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من سئل عن علم فكتمه, duk wanda aka tambaye shi ilimi sai ya ɓoye, uljima yawmal qiyamati bil jamin min nar, ranar lahira za a yi masa linzamin wuta a sa masa bakinsa kenan. Haza hadithun sahih. قال حدثنا إسماعيل بن حبان ابن واقد الثقفي أبو إسحاق الواسطي قال حدثنا عبد الله بن عاصم قال حدثنا محمد بن داب عن صفوان بن سليم عن عبد الرحمن بن أبي سعيد الخدري عن أبي سعيد الخدري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كتم علما مما ينفع الله به في أمر الناس. Duk wanda ya ɓoye ilimi da al'umma ke buƙata zai musu amfani cikin al'amarin addini, aljamahu Allah yawmal qiyamati bil jamin minan nar. Hadha hadithun da'if. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن حفص بن هشام بن زيد بن أنس بن مالك قال حدثنا أبو إبراهيم إسماعيل بن إبراهيم الكرابيسي عن ابن عون عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سئل عن علم يعلمه فكتمه. Duk wanda aka tambaye shi ilimi kuma ya san wannan abin sai ya ɓoye, uljima yawmal qiyamati bil jamin minan nar. Ranar lahira azaban da Allah zai masa sai a yi masa linzamin wuta a sa mishi baki. Sai maganar mu ta jiya da aka ce sahabbai sun ce suna tsoron abin da aka ce ku bayyana ku karanta, to sai suka zo suna cewa a wajen bayyana shine suke taka tsantsan, kada mutum ya je ya yawa ya samu ya fada cikin kuskure. Amma Abu Hurairah bai rawaito hadisai ba, Nana Aisha ba ta rawaito hadisai ba, Ibn Abbas, Ibn Umar, Abdullah ibn Amr bin Al-As, ga sunan da yawa, Abu Sa'id al-Khudri, duk sun rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya ce dan me. Amma wani ya ce shi yana tsantseni, yana taka tsantsan saboda kada ya fada cikin kuskure. Amma in ba zai fada cikin kuskure ba fa, haka Allah ce latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.